Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, mun zo muku da mashahurin sirri, mun zo muku da mashahurin laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake so Allah ya maka arziki a harkar kasuwancinka, idan kana so kai kuɗi a harkar kasuwancinka, to kai amfani da wannan sirrin. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so ki kuɗi a harkar kasuwanci, idan kina so ki arziki a harkar kasuwanci, idan kina so ki samu wadata mai yawan gaske, to ki amfani da wannan sirri. Wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Kuma dukkan ɗan kasuwa namiji za ka iya yi, 'yar kasuwa mace za ki iya yi. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, idan mutum yana so Allah ya masa arziki a harkar kasuwancinsa, idan yana so ya yi kuɗi a harkar kasuwancinsa, idan mutum yana so ƙofofi na arziki su buɗe masa, to ya yi amfani da wannan sirrin. Domin wannan sirri ne mujarrabun, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba. Amma dukkan ɗan kasuwan da kake so ka yi arziki, dukkan ɗan kasuwan da kake so ka yi kuɗi, ka samu wadata, ka samu arziki, ka zama mai kuɗi, ka zama multimillionaire, to ka yi amfani da wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala za ka ga abun ban mamaki da yardar Allah. ‘Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda ‘yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so ka yi kuɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so ka yi arziki a harkar kasuwancinka, idan kana so ka samu wadata, ka samu buɗi, ka zama attajiri a harkar kasuwancinka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so ki arziki a harkar kasuwancinki, idan kina so ki kuɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so ki samu arziki mai yawa mai albarka, ki kuɗi, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji da kake so ka zama mai kuɗi, kana so ka yi arziki, kana so ka zama attajiri a harkar kasuwanci, to ka yi amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ka yi kuɗi, za ka samu arziki, za ka samu wadata, za ka zama mai kuɗi bi iznillahi ta'ala. Dukkan mace da kike so ki arziki a harkar kasuwanci, kina so ki kuɗi, kina so ki zama mai arziki, to ki amfani da wannan sirrin. Domin wannan sirrin in dai ɗan kasuwa ne kai, saye da sayarwa shine aikinka. Kuma so kake kai arziki a harkar kasuwancin nan, so kake kai kuɗi, so kake ka zama attajiri mai kuɗi, to yi wannan sirrin. Haka zalika in dai mace harkar ki saye da sayarwa ne, saye da sayarwa kike yi, kina so ki arziki a harkar kasuwanci, kina so ki kuɗi a harkar kasuwanci, kina so ki samu wadata a harkar kasuwancin, ki zama mai kuɗi mai arziki, to ki wannan sirrin. Kuma shi wannan sirrin dukkan abin da kake sayarwa, tun daga waƴanda suke da shaguna na tireda ko supermarket ko restaurant ko inda ake sayar da motoci ko shaguna na tireda ko masu sayar da motoci ko masu sayar da atamfofi, masu sayar da manya manyan shaddodi, za ku iya yin wannan sirrin. Wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Wallahi duk ɗan kasuwan da kake so ka zama mai kuɗi, idan kana so ka yi arziki, idan kana so ka zama mai kuɗi, ka zama attajiri, kai wannan sirrin. Haka zalika mace in dai kina so ki zama mai arziki, kina so ki kuɗi, kina so ki zama mai arziki, to ki wannan sirrin insha Allahu ta'ala.
To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, yauwa idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi ko mace 'yar kasuwa za ki yi, to wannan sirrin ana yin sa ne da daddare, misalin ƙarfe 1 na dare ake fara shi. Yauwa idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to mutum zai yi sallan nafila ne raka'a biyu. A raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a. Ta biyu ma za a karanta Fatiha, a karanta Suratul Waqi'a. Ko mace ko namiji haka mutum zai. Bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To shi ana yin wuridin astaghfirullah wa atubu ilai. Wa ana yin sa ne 124,000, 124,000, 124,000 ake yin sa, 124,000 haka ake yin sa. Amma ba wai a rana ɗaya ba. Kamar yau ace mutum ya yi 10,000, gobe 10,000, jibi 10,000, gata 10,000. Ana so dai ya zama 124,000, 124,000. Amma kuma duk lokacin da za a yi sai an yi sallar nafila raka'a biyu, kuma kowace raka'a za a karanta Fatiha ne da Suratul Waqi'a. Ana yin sa ne 124,000. Kamar yau mutum ya yi 10,000, gobe 10,000, jibi 10,000, gata 10,000. Da haka sai mutum ya cika 124,000. To idan mutum ya kammala 124,000 nan daidai, to mutum zai siyo rago ko tinkiya, sai mutum ya yanka, sai ya rabar wa mabuƙata sadakar wannan naman yana ɗanye. To wallahi dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace da ke wannan, in dai arziki ne harkar kasuwa, to sai ka yi da yardar Allah.